Eh, bismillah.
Auzubillahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina gaida al'ummar musulmi baki ɗaya, musamman masu ra'ayin kallon damben gargajiya namu na ƙasar Hausa. Sunana Dr. Ibrahim Muhammad Dagari.
To, za mu fara. TV za ka riƙa kallo ba ni ba. Allah ka dan matsa. Saboda zan riƙa kaiwa da kawo. Za ka riƙa kallon TV ne, ni zan ma question ka kalli TV kai magana.
Specifically tambayoyin da kamar su zan ansa.
Eh. In kuma kana da wani abu da za ka kara, yawa. Sai ka fara da cikakken sunanka ko kai waye.
Sunana Dr. Ibrahim Muhammad Dagari, Chairman Dambe Supporters Association of Nigeria.
To, Chairman, ga ka a Maraba, ka zo ka canza mana yanayin dambe da ke faruwa.
Abin da ke faruwa wato shine wani wato baƙin ciki ne yake damuna a yanayin kallon dambenmu na jihar Kano. Da ni mazaunin Kano ne, amma mutumin Jigawa. An wayi gari Ramadan zai fito yana kuri, yana zagayawa, yana Kurmaɗa da kudu. Dan ni ba kude, baƙin ba kude, babu mutu. Sai ya zagaya yana babu kowa, alhali ga Dogon Aleka kafin ya koma kudu ya ansa Dogon Shamsu, ga Bokan Sani Lauya, ga kuma Autan Kudawa. Wai suna zumunci da shi, ba sa wasa, ba sa dambe da shi. Wannan abin yana ƙona min rai. Wannan shine dalilin da yasa na ce wannan zumuncin da ke tsakaninsu in dai a filin dambe ne, saboda da ni da Bajamushe ba zumunci a filin dambe, mu buga kawai. Mun fahimta, ka fahimta ko? So shi yasa na ce to wannan zumuncin nasu mu za mu ɗauki yunkurin raba wannan zumunci in dai a filin dambe ne. Saboda mai saboda su sun ɗauki dambe sana'a. Ya za a yi kake zaɓen wani ka ce ba za ka buga da wannan ba, za ka buga da wannan ba? In tambaye ka, duk da kai ne kake tambaya. In Autan Kudawa bai daki Ramadan ba, wa zai buga ya samu kuɗi? A matsayinmu na Kudawa, wa zai buga a arewa ya samu kuɗi? Saboda a wannan zamanin da ya ba wani ba, ba na tunanin Jamusawa suna da wani wanda suke alfahari da shi kamar Ramadan. Tunda ai lokaci ba ƙarya ba ne. To wannan shine dalilin da ya sa na sa musu 300,000, 150,000 a Kano, 150 a gidan Ali Zuma. Na yi magana da Autan Kudawa a gaban Sanin gidan Ɗan Kande da Ibrahim Kobe. Suka Autan Kudawa ya amince zai buga wasa. Na kira Ɗan Liti mai gidan damben jihar Kano, na ce ya yi magana da Ramadan. Ramadan ya ce zai yi wasa. Ifa Ramadan ce yi in ma naira 110 na sa shi zai buga wasa. To amma ta sai suka ƙi zuwa Kanan su je su buga wasan ta farko. Sabida me? Sabida na samu labarin wai fa amma Autan Kudawa yana ce da Ramadan, wai kaji wa'annan wai suna so su haɗa mu dambe. Yanda aka yi wannan kuɗin da na sa musu 300,000 a Kano da gidan Ali Zuma ya rushe. Shi yasa satin da ya wuce na ce na sa musu 200,000 wannan zumuncin a raba ta, kowannensu kuma ya zo ya faɗi da bakinsa ko zai buga wasan ko ba zai buga. Sabida me? Sabida da ni da ba are a filin dambe sai dai kawai na buge shi.
Baka ganin laifin shugabannin gidan dambe ne na rashin hukunta 'yan dambe ko ɗaukar mataki ko rashin ɗaukar kafa dokoki masu inganci a gidajen dambe?
Na fi ganin sa a matsayin su 'yan damben ba su san kansu ba, kuma ba su ɗauki damben sana'a ba. Saboda in ka ɗauki inda suna ɗaukan dambe sana'a, ya za a yi ka ce kai Autan Kudawa ba za ka yi dambe da Ramadan ba? Wa za ka buga duk Jamus ka samu kuɗi? Babu shi. So rashin sanin kai ne da kuma ɗaukan damben a matsayin sana'a. Ɗaukan damben a matsayin sana'a. Saboda mai saboda ai su masu gidan dambe ba za su ce dole sai ka yi dambe da wani kaza ba, kuma ba kuɗi aka samu suka samu sa.
Ka fahimta? Ai ganin ra'ayi ne, wannan ya kama ka ce za ka yi, wannan ya kama ka ce ba za ka yi ba a filin dambe. To amma mu supporters masu ra'ayin kallon damben, mu ne abin yake musgunawa. A ce wai bokan Sani Lauya ba zai buga dambe da Ramadan ba. Dogon Aleka lokacin kafin ya koma arewa wai ba zai buga dambe da Ramadan ba. Shi kuma a waye sunan shi, a Autan Kuda, shi ma ba zai buga dambe da Ramadan. To da wa za su buga sa? Wannan shine mu abin da yake mana ciwo a matsayin mu na Kudawa, kuma wannan zumuncin shine muka lashi takobin za mu yanke ta. Nan gaba zan sake sa kuɗi tsakanin Boka da Ramadan. Wannan zumuncin ba ma buƙatar ta, inda a filin dambe ne, in aka fita waje su yi zumuncin su ba matsala.
Ba ka ganin jihar Kano za su yi nadaman barinka da kuma zuwanka Abuja, ganin kana ɗaya daga cikin waɗanda suke alfahari da su a jihar Kano?
Eto, gaskiyar magana shine, ka gane ko, da na sa musu kuɗi 300,000, 150 a Kano, 150 a daidai. Su yaran su ne suka gagari iyayen gidansu a Kano, saboda me? Saboda ni a Kano nake zaune, amma na dawo aiki, na dawo Abuja. Ka fahimta? To ka gani, duk wani abin da za a yi a waya za a yi, ba kamar na gidan nan ba da na tsaya tsayin daka na ce kowa ya yi magana a lasfika, in suna son su yi damban su faɗa, in ba za su yi ba su faɗa. Kaga da yake a gabana ne kuma a gaban jama'a, kaga jama'a sun musu kwarjini, kuma kowannen su yayi amince zai buga wasa. To irin wannan ɗin shine aka kasa samun mu Kudawan da ke Kano, aka kasa samun tsayayyu wanda za su tsaya ma Autan Kudawan su jaddada musu cewa wannan zumuncin tsakaninsa da Ramadan a filin dambe babu.
To gashi dai an buga amma ba a samu gwani ba.
A ina? Ai ta dambe ba dole sai an fada ba. Duk wanda ya san wasan dambe, kallon dambe, ai ba dole sai an fada. Mu abin da muke so a dai buga. Abin da muke so wannan zumuncin a raba ta. Kuma ai an riga an raba ta. Ina tabbata babu keja.
Amma alamu ya nuna ai zumuncin ya ragu.
Damban da suka yi babu keja. Turmin farko an kafa Ramadan. A kuma turmi na biyu an kafa Autan Kudawa. Faduwa ce bata zo ba. Faduwa ce bata zo ba, kuma ita faɗuwa a dambe zuwa take. Ba wai dole sai an faɗi. Mu ba ma cewa dole sai an faɗi. Abinda muke cewa dole sai an yi shine dole a buga. Daga yau ba ma son wani bakude ya rinka cewa shi ba zai buga dambe da Ramadan ba. Ba mai da wannan tsarin ba sam.
To a ƙarshe wani saƙo kake da shi wa arewatawa Guramaɗa da kuma kudawa na Afirka da ma duk duniya baki ɗaya?
To na farko dai, wato a matsayina na chairman Dambe Supporters Association of Nigeria, in ka lura a ƙungiyar mu akwai Jamusawa, akwai kuma mu Kudawa, akwai kuma Guramaɗa. Ba gaba ba ne ba, wasa ne. Kamar yadda na musu huduban da na musu kafin a fara damban har kuma a gaba har da aka gama damban. Na musu huduba na ce wannan wasa ne. Ba gaba ba ne ba, ba gaba ba ne ba. Saboda haka mu ma tsakankanin mu supporters, wannan muna yi ne don ra'ayi. Lokacin mu muke ɗauka da kuɗin mu da dukiyoyin mu muke zuwa na mun barna. Saboda mun mai da shi al'adar mu ta gargajiya, muna son kuma mu bunƙasa wannan al'adar tamu ta ƙasan Hausa, kamar yadda Bature yake bunƙasa nasa wasannin, kallon ƙwallo, basketball da ire-irensu. Ka fahimta? Haka mu ma muke kishin ainihin namu wasan na gargajiya na wasan dambe. Wannan kuma shine dalilin da yasa muke ainihin dafa mu masu gidajen damben, mu ga cewa mun taimaka musu wurin haɗa wasannin damben. To saboda haka ina kiran a al'umma baki ɗaya, 'yan uwanmu musulmai da kuma masu ra'ayin kallon dambe daga ɓangarorin uku, da duk mu taru mu haɗa kai mu ci da wannan wasan gaba. Wannan shine kawai kiran da zan yi.
Allah ya ba da nasara.
Amin ya rabi, amin suma.
Yawa. Za ka fara da cikakken sunanka ko kai waye?
Sunana Ogawa sai Soja.
To, Ogawa sai soja, me ya baka sha'awan shiga harkokin damben gargajiya a Najeriya?
Abin da sa nake sha'awan wasan damben gargajiya, saboda ba wani abun da yake mun daɗi kamar shi. Don ko da ina wurin aiki ne, ina tunanin na tashi zan zo kalli wasan. Saboda ina sha'awa, don ni ba ne. Ka gane? So, saboda yanayin da ake yi, shi nake sha'awa. Duk lokacin da na ga kamar weekend haka, ko ina da inda zan je, zan ɗan ɗauki time zuwa in ga wannan wasan.
To ya za a yi ku inganta wasanni sai kasancewa kamar arewatawa kawai su suke ta kyau, domin kamar su kuke dafawa, gura maɗa da su kudawa fa me kuke a kansu kuma da sauran 'yan wasan damben gaba ɗaya?
A'a, kaman ka kaman ni ban ware gurma da arewa ba kudawa ba, duk nawa ne. Sai da abu ɗaya, idan in baka jin magana manya to ba ruwan da kai. Amma har in kana wani abun da ba kyau, in an kama ka ce ka bari, ka bari, to kai na wani ko ba gane bai sa ga in zan kyauta ban warewa ba kude ko ba alin duk na ba su, ka gane ko? Amma idan an ci za a abu ɗaya ka raina na gaba da kai, to gaskiya ba mu samu zaman lafiya da kai ba, ka gani? Dan na respectin na gaba da ni.
To wani matakai kuke yi na jan kunne wa yaranku domin su zama masu hankali da ladabi da biyayya?
Eh, gaskiya muna musu bayani kuma suna ji, ka gane? Even su ko su arewata ma ina kiran su, kamar damban da aka yau jiya na kira ga Ramalan ga shi autan kudawa, muda suna cewa kada su yi wasan, kada su yi sa'a ku yi wasan ku, ka gane? Idan ba ku yi ba za ku samu matsala tsakanin supporters. Kuma na ɗaya, in kun yi za ku samu alheri, ba wai dan kun yi a cewa kun jami'ai suna kun wasu abin naku ya zuriya wasu gaba ne.
Kun watsa.
Yanzu haka za mu mun zo gidan damben nan, za mu gama kallon dambe mu wasu kuma hankalin su haɗe gura mu da rigima wasu abubuwa muna yi, amma su duk daga tashi wurin kwanciyar su ɗaya, wurin cin abincin su ɗaya, hatta sallah zaka sun ja junan su yau su je su sallah su dawo.
To ya za a yi kume da wasanni kamar irin wasanni da aka fara a China da sauran ƙasashen Afirka sun sa ƙarfi, wasan yana na yanzu da ka buga a waya za ka gani kamfanoni sun shigo ciki?
In sha
Wani matakai kuke ɗauka domin mai da dambe haka?
In Allah ya da muna hanya muna zuwa, komai Allah ne, an muna hanya idan alƙur'ani na an ba mu goyon baya za mu yi shi.
Kun yi ƙoƙarin yunƙurin ganin manyan domin a samu wannan nasaran ko kuna zaune?
Yanzu haka muna magana da kai, yanzu haka mun magana su Aminu Jeje da daraktan magina, duk a haɗu mai magana satin da ya wuce. Insha Allah za mu haɗu gaba ɗaya mai magana ci gaba.
Sauran abokan wasannin dambe na Lagos da sauran kudu, Ibadan da dai sauransu, me kuke yi don haɗa kanku a matsayin tsintsiya maɗaurin ki ɗaya?
Muna magana kansu, muna magana kai. Allah su yarda ƙarshen wannan wata za ka ji labari. Allah su yarda.
To wani saƙo kake da shi wa 'yan damben duniya gaba ɗaya?
Yan dambe gaskiya saƙon da ba su shi ɗaya, su ci gaba da haɗa kayukansu gaba ɗaya. Kada ka ce wannan bakare ne, wannan bakude, wannan waye da waye, zo kuna samun problem. Mu ƴan kallon muke haɗa fitina gaskiya, amma su hankalin su na ɗaya haɗu ɗaya. Don yanzu haka muna tashi mun gama hayan, yanzu ka ga rigiman da aka yi ɗazu, ko ba ka ba, su barin su ko yanzu sun wasu gaba ɗaya, sun ka san ina auta yake, ina arbana yake, baka sani ba, suna tare haka, ko ba gane ba. To mu da muke haɗa problem damuwa kanmu, kuma da an tashi kai ba komai kake ba, wani abu kake ba ko ado ba kai da dan dambe, sai dai kawai an zo ka da maybe wani za ka rauka gindin shi wani ƙarfe da an tara rigima, kai baka san sai dai su je ka kuma maka rauni a barkar jinya.
To yanzu ku aretawa da kuka fito wa bahagon 'yan sanda, yanzu gashi za a yi mishi aure.
Haka. Eh,
Za ku yi mishi aure ko kuma in sa haka. Wai shin baka ganin ƙarfinsa zai ragu wajen zaratanci a fagen damben gargajiya?
ba zai ragu ba, yara zuci ne, ba zai ragu ba, Allah da
Ba ganin hankalin shi zai sake raguwa?
ba zai ragu ba. Tunda duk wani mai tunani ka zama ɗaya ce kana da iyali, ko duk iskancin za ka yi ka dinga lura da bayanka, ka gane? Duk wanda ya ce shi bai damu da iyayensa ko kuma na gaba da shi ba, to yana matsala a duniya.
To kun goyi baya 'yan dambe su ci gaba da yin aure kenan.
Sosai kuwa, saboda in ba haka ba, da ka ji wannan je Lagos yana da ɗa, yana Ibadan yana da ɗa, ya je Kaduna da ɗa, to duk sakarcin banza ne wannan.
To Allah ya ba da nasara.
Ka gane?
Sunana Dr. Alhaji Musa Jikan Gona mai tukunyan mayu. Ni mutumin Garkawa ne. Ni uban ƙungiya ne a gidan dambe na Najeriya ma ba na nan gaba ɗaya ba, kudu da arewa. Domin wannan gidan dambe da kaga ake yi ɓamɓarewa, ni na koya mishi wannan harka. Ni ne mai gidan shi, bai da mai gidan da ya koya mishi wannan harka ni ne. Duk ɗan damben da yake dambe daga shekara 30 ya kai yanzu ya san ko ni waye. Na kawo shi Maraba ya buga dambe.
To yanzu me kuke yi don sake inganta damben gargajiya a Najeriya?
Abubuwan da muke yi kenan, muke ta ƙoƙari mu yi zama mu shugabanni ɗin, iyayen ƙungiyan, mu san yaya za mu yi gwamnati ta shiga cikin harka, ta sa mana hannu a cikin harka, saboda ya zamto cewa harkar nan gwamnati ta san abin da muke yi. Gwamnati ta san abin da muke yi akan wannan harka.
To wai shin yanzu yanayin yadda damben gargajiya ke tafiya a yanzu a Najeriya, musamman a nan arewacin Najeriya, ko in ce a babban birnin tarayyar Najeriya Abuja da Nasarawa, wai shin kuna gamsuwa da shi ganin kuna tafiyan tangal-tangal?
To, muna iya ƙoƙari gaskiya, tunda wasu wuraren ma ai sun mutu ba a iya yin su, amma kaga nan da cikin Abuja muna iya ƙoƙari. Shi yasa har ake ƙoƙarin a ɗan sa gasa yaran su riƙa ɗan samun wa'yansu abu. A yanzu tsaye wanda kaga mun yin nan muna maganan sa moto ne ni da wasu. Muna so mu sa musu competition na moto, wannan zai jawo ra'ayin wasan ya farfado da kaga tsaye wanda ka same mu a nan muna yi. Ni da shi.
To me yasa ba za ku nemi kamfanoni ba don su tafiyar muku da wayannan harkoki kamar yadda ake yi a sauran ƙasashen duniya?
Idan ka lura da mun sa kokumba, kamfanin kokumba ta zo nan an yi da ita, har yanzu kuma muna kai.
To kamfani ɗaya ne koko da yawa? Akwai su Airtel, MTN da dai sauransu da yawa.
A suna da yawa, suna da yawa, muna kan taya, muna kan ba su tayi a kai, kuma suna nuna mana cewa suna ba mu haɗin kai za su zo a yi wannan abin da su.
To ko kana cikin mutanen da sun fi goyon baya a ce komai sai gwamnati ta yi?
Babu, ba ma wannan, tunda inda muna goyon bayan da yanzu gidan ya mutu, inda muna wannan goyon bayan da sai gwamnati ta yi da ba nan ɗin. Muna tagazawa da iya ƙarfin mu, sai dai muna kiranta ta shiga ciki ne.
To wani yunƙuri kuka yi na jan gwamnati? Kullum za ga a fostocin ku 4 plus 4 wane ne da dai sauransu.
Gaskiya muna zuwa mu ga gwamna, mukan kai mishi wasa har Nasarawa ya je a ya gani a idonsa, kuma yana sha'awan wannan. Duk wani hidima da ya tashi a lafiya muna zuwa mu ga gwamna akan wannan wasa. Kaga kuwa ai ya san muna nan.
To wani saƙo kake da shi a ƙarshe wa masu hannu da shuni na nan a babban birnin tarayya da sauran wurare a Najeriya da ma Afirka?
Muna jawo hankalin masu hawa da su, masu hannu da shuni akan wannan al'amari. Wannan abu da muke wasan gargajiya ne. A nan ai muke sada zumunci. Yanzu kaga wadda baka gan shi ba a tsawon lokaci, a wannan satin sai ka haɗu da wadda ka daɗe baka gan shi ba, yana cikin Abuja, ma'aikaci ne, ba za ka san yana nan ba, amma a wannan wasan sai ka ga ka zo ka haɗu da shi a nan. Kaga wannan yana iya sada mana zumunci, wannan ya ga wannan har a nemi shawari. Wasa yana nan, ni dan garkawa ne, shi dan wasa ne, kaga muna Plateau, ba mu san juna ba sai a wannan haɗuwa muka haɗu da shi. Yanzu muna mitin ɗin cewa sa mota ne ni da shi a wannan wasan. Kaga wannan ya sada mana zumunci, haka kuma zai kawo mana waɗansu a ciki.
To me yasa ba kwa jawo zaratan 'yan siyasa su zo kallon wasannin a gidajen domin bunƙasa gidajen naku?
To gaskiya muna jawo su, su ne ba sa ba mu haɗin kai, saboda idan lokacin kamfen ya tashi suna amfani da mu, amma idan aka gama kamfen ɗin ba ma ganin idonsu. Wannan matsalan da muke samu da su.
To wani saƙo kake da shi wa 'yan siyasa, 'yan siyasar Najeriya musamman na arewacin Najeriya?
To shi ne muke ba su saƙo, kada su bari sai lokacin da za su yi amfani da mu su zo su yi amfani da mu. A yanzu lokacin da suka ci albarkacin mu su watsar da mu.
To ai amma bincike ya nuna kaman kuna ware APC haka ko PDP kuna yi da su, ba kwa yi da tafiya da su gaba ɗaya.
Yanzu ba mu da warewa, kamar yanzu ni inda nake uban ƙungiya, ai kudu da arewa da gura ɗanawa ne, haka siyasa PDP da APC duk muna tafiya tare, ba ma warewa. Idan kai shugaba ne bai kamata ka ware wani ba, ka zamto shugaba kowa naka ne kana son shi.
'Yan Nijar da Mali da Burkina Faso da Senegal suna ganin dambe a Najeriya, yaushe za ku kai musu dambe can su gani?
Dukkan wallahi muna ƙoƙari, saboda zamanin da da aka yi dambe an taba zuwa dambe da mu a Maraɗi, an ɗauko kofi, ni na ji ɗan China shi ya ɗauko kofi, kowa ya san wannan. Wannan matasa da yanzu suka tasowa su ne muke ƙoƙari mu kai su wannan level ɗin.
To Allah ya ba da nasara.
Amin amin.